Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, ka san ƙasarka, ka san tarihinka, ka san menene yake tahiya a cikin ƙasarka. Tarihi mun san dai da cewa yau Nijar kinmu shekaranta 66 da aka ce ƙasa ce jamhuriya. Amma menene Nijar lokacin kahin ta zama jamhuriya? Su wane ne suke riƙe da ita? Kuma farkon shugaban ƙasa wanda ya kama Nijar, wato Diori Hamani, me muka sani a cikin shi? Wannan shine bidiyo na yau, biiznillah. Kafin mu yi magana Diori Hamani, dole mu gane da cewa Nijar kafin ta zama republic ƙasa ce lokacin a ƙasa mulkin mallakan Faransa. Tun lokacin nan ne Faransa take riƙe da ƙasashen nan namu su Niger, Senegal, Togo, Benin, Cote d'Ivoire, duka ba ta yi musu wa'innan sunayen ba, sai ta maida su ƙasashe ne kawai a ƙasanta. To lokacin nan kahin a bamu independence, kahin a ce ƙasashenmu sun zama republic, sai Faransa ta tattaro mutanenta, yaranta wanda ta darraba su, ta sa su suka yi karatu a wata lakwalkinta a nan ƙasar Senegal, kuma su ne ta ba su riƙon duka wa'innan ƙasashen. Anan muka zo maganan Diori Hamani namu na Niger, farkon shugaban ƙasa. Diori Hamani dai an haife shi ne a wani gari da ake kiran shi Sudure a kusan Niamey, inda nan ne ya tashi. Kuma dai farkon saniya da muka yi na Diori Hamani shine na cewa ya yi karatu a École Normale da ake kiranta École William Ponty a Senegal, inda nan ne yawancin su suka yi karatu a can. To bayan haka ya koma Niger, ya yi karatu na koyawa, malamin koya lakwal mushe kenan, a 'yan shekara 2, sannan kuma ya tafi ƙasar Faransa ya zama professor mai koya yaren Hausa da yaren Zabarmanci a Faransa. Bayan shi ya dawo, aka bashi ya zama directeur na lakwal a cikin Niamey a shekara 1946, sai ya yi parti nashi wanda ya kiraye ta PPN. Da lokacin nan ita wannan partin tana da alaƙa da parti RDA, Rassemblement Démocratique Africain, ina ga haka ne sunanta, wanda ɗan Cote d'Ivoire kinnan Houphouët-Boigny, farkon su ma shugaban su shine ya wannan partin wai don a sama ma Afirka incinta. Diori Hamani bayan shi sai ya zama député, ya aje candidature kin shi, ya aje takarar shi don ya zama député a ƙasar Faransa. Dole mu gane da cewa duka shugabanninmu nan a lokacin independence da duka 'yan siyasanmu ƙasan Faransa ne suke aiki. Duk wani abu da sojawanmu da 'yan siyasanmu da sunan Faransa ne suke yi. To Diori Hamani a 1946 an zaɓe shi ya zama député na ƙasar Faransa, ya ƙara ajiye takarar shi a 1951, amma bai ci nasara ba tun da wani cousin kin shi shine ya ci. Sannan kuma ya sake dawowa 1956 ya ƙara ajiye takara kuma ya ci wannan takara. Diori Hamani bayan 1956 da aka fara ƙoƙarin a bar Niger ta samu independence ko ta zama republic a 1959, kuma bayan an bashi wannan riƙon ƙwaryan na ƙasarmu Niger, sai ya zamanto shine premier minister na ita wannan hukuma. A nan lokacin Diori Hamani ya yi parti tashi ta kanshi wanda ita kaɗai ce take tahiya da komi da komi a cikin Niger, ya hana duka wata parti. Diori Hamani bayan kuma an samu independence throughout 1960, sai partin shi da assemblen shi suka zaɓe shugaban ƙasa. A duka tarihin Niger, Diori Hamani shine wanda ya yi hukuncin Niger, shekara 16 ya yi yana hukuncin Niger. Hukuncin shi ya haɗu da abubuwa da yawa wanda yawanci an ce akwai corruption, akwai cin hanci. Ministrorin shi wanda an tuhume shi da cewa kawai 'yan uwan shi ne da makarabban shi yake sawa na kusa, su kawai ne yake ba wuri, kuma suna abin da suka ga dama da harkokin arzikin Niger. Karewa da garau har ta kama lokacin da aka samo uranium 1968, lokacin nan duka da ɗalibai da 'yan siyasa suka hito suka nuna da cewa Diori Hamani gaskiya ya ba da kanshi ne kawai ga Faransa, kuma ba Nijar yake ma aiki ba. Wannan abun da ya sa ya kawo haka, Diori Hamani har ya ɗauki mashawarta, conseillers 'yan ƙasar Faransa kawai, kuma ya yi aiki da sojawan Faransa don su kare shi, ba ma da sojawa namu na Nijar ba. A nan duka cikin tahiya lokacin nan Diori Hamani cikin 1974 ƙarshen mulkin shi ya zo bayan wannan duka hayaniyan, Seyni Kountché ya juye da shi, kuma da ya kam shine ƙarshen mulkin Diori Hamani. To abu kaɗan wanda ya kamata mu lura. Diori Hamani kamar shi, kamar su Houphouët-Boigny, su Senghor, mutane ne wanda daman kamar ma 'yan ƙasar Faransa ne, suna da ma nationalité ta Faransa, tunda mutane ne wanda a siyasantansu suna ɗora takararsu don su zama député na Faransa. Tunda lokacin babu wa'innan ƙasashen, dukkansu sunansu ƙasashe ne, comité ne na France.
A cikin Afirka. Duka wata yarjejeniya da ake suna yi, ba yanda za su yi sai sun ba Faransa ta samu abun da ta samu. Kenan dai kam siyasar mutum da ta fara a ƙasashenmu na Francophone ba ta fara da adalci ba. Ƙasarmu da aka ce mu republic ne, da aka ce an ba mu independence, duka yaudara ne, duka ƙarya ne. Babu wani independence a ƙasashen Francophone gaba ɗaya. Senegal, Niger, Cote d'Ivoire, Togo, Benin, Gabon, Cameroon, duka wayannan ƙasashen babu wani abu wanda sunan shi independence. An yaudare mu ne, an kawo mana yaran Faransa. Faransa ta sa suka yi karatu, Faransa ta ba su duka formation. Kullum goyon bayan su ga Faransa ne, ba ƙasashen su ba. Sai aka zo aka yaudare mu, aka ce wa'annan dai mutanen ku ne. Kawai mutanen mu ne da suna da shakali, amma a zuciyansu kullum Faransa ce a kansu. Shi yasa har yau muke wahala. Harkan sefa, harkan kasuwanci, harkan arziki namu na cikin ƙasa, duka Faransa suka sama hannu don ta karu da shi, ba don ƙasashen mu ba. Diori Hamani, tarihi ne ya rubuta haka. Ko da san shi yayi abubuwan nan ko ba da san shi yayi ba, tarihi da ya nuna da cewa shi ma dai kaman shi kaman sauran mutane ne wanda suke sai da ƙasa kuma suka kasa yin wani abu don gyaran ƙasa. Bayan kuma an yi mishi juyin mulki, Diori Hamani ya yi shekara kusan 6 a cikin gidan kaso. Bayan hitawan shi daga cikin kaso kuma aka maida cikin gida, amma baya hita har sai lokacin da ya samu libertan shi kuma Seyni Kountché ya bar shi ya hita daga Niger. Lokacin nan ne Diori Hamani ya tafi ƙasar Morocco ya zamna har lokacin da ya rasu a 1989. Wannan cikin 'yan abubuwa da ya kamata mu sani a tsahin shugabanninmu da wasu siyasansu wanda suka yi kuma ya ne suka taso har suka kai wurin da suke yi. Insha Allah zan mu yi ƙoƙari mu tattaro muku sauran labarurruka na shi Seyni Kountché da kanshi da su Ali Shebu da sauran shugabanni dai har zuwa General Tchiani bi iznillah. Allah ya samu dace, Allah ya hidda ƙasarmu. Independence ba mu da shi yanzu ne kawai, in muna so mu samu ya kamata mu tashi mu nema. Allah ya samu dace.